Sabon jagoran addini na Iran ya buƙaci a rufe mashigar Hormuz daidai lokacin da farashin fetur ke ƙara tsada a duniya. Amurka ta ce ta kai hare-hare kan wurare 6,000 a Iran tun bayan ɓarkewar rikici a Gabas ta Tsakiya. Rasha ta yanke wa mutane 15 hukuncin ɗaurin rai da rai. Sabon jagoran addini na Iran Mujtaba Khamenei ya yi kira da a rufe mashigar Hormuz, ɗaya daga cikin manyan hanyoyin jigilar man fetur a duniya, yayin da rikici ke tsananta wato a tsakaninsu da Isra'ila da kuma Amurka. A cikin jawabinsa na farko da ya fitar tun bayan da ya zama jagoran Jamhuriyar Musulunci ta Iran bayan mutuwar mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei a harin sama na Isra'ila, Khamenei ya ce Iran na iya amfani da rufe mashigar a matsayin hanyar matsa lamba ga ƙasashen duniya. Sabon jagoran na addini bai bayyana fuskarsa ba a bainar jama'a, inda ya aike da jawabinsa domin mai gabatar da labarai ya karanta sanarwar matsayarsa a gidan talabijin na gwamnatin Iran. Khamenei ya kuma ce hare-hare kan ƙasashen yankin Gulf za su ci gaba da gudana, tare da yin alƙawarin ramuwar gayya kan mutanen da suka mutu a yaƙin kwanaki 13 da Amurka da Isra'ila da suka kaddama kan Iran. Isra'ila dai ta yi zargin cewa sabon jagoran Mujtaba Khamenei ya jikkata a harin da ya kashe mahaifinsa da wasu 'yan uwansa, lamarin da ya haifar da jita-jita kan dalilan da ya sa bai bayyana fuskarsa ba a bainar jama'a tun da farko. Rundunar sojin Amurka mai kula da yankin Gabas ta Tsakiya, wato CENTCOM, ta ce dakarun Amurka sun kai hare-hare kan wurare kusan 6,000 a Iran tun bayan fara yaƙin da ma'aikatar tsaron Pentagon ta yi wa laƙabi da Operation Epic Fury. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce har-haren sun lalata ko kuma sun hallaka jiragen ruwa na Iran kusan 90 da kuma fiye da na'urorin shimfiɗa nakiyoyi 30 a teku, dukkansu ta lalata. Rundunar ta CENTCOM ta ce sojojin Amurka sun yi amfani da kayan yaƙi daban-daban da suka hada da jiragen yaƙi masu linzami, jiragen sama na yaƙi da kuma jiragen ruwan yaƙi wajen kai waɗannan hare-hare. Har ila yau rundunar ta ce hare-haren sun fi karkata kan hedikwatar rundunar sojin Iran IRGC da cibiyoyin tattara bayanan sirri na Iran da kuma wuraren kerawa da ajiye makamai masu linzami. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW. Za ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko ta tashar mu ta YouTube ko ma a shafinmu na Facebook. Wata kotu a birnin Moscow na ƙasar Rasha ta yankewa wasu mutane 15 hukuncin ɗaurin rai da rai bisa samunsu da hannu a harin da aka kai gidan diskon Crocus City Hall na Moscow a shekara ta 2024, wanda ya ajalin mutuwar mutane ko kuma wanda ya ajalin mutum 150. Harin da ya shine mafi muni a Rasha cikin fiye da shekaru 20. Ƙungiyar ta'addanci ta ISIS ta ɗauki alhakin kai harin a lokacin da lamarin ya faru. Daga cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin akwai mutane huɗu 'yan ƙasar Tajikistan waɗanda ake zargi da buɗe wuta kan jama'ar da suka halarci gidan rawan tare da kuma cinnawa gidan wuta bayan harin. Sauran mutane 11, ciki har da wasu 'yan ƙasar Rasha, an yanke masu hukuncin ɗaurin rai da rai a matsayin waɗanda aka haɗa baki da su aka aikata ayyukan ta'addanci. Rahotanni sun ce wasu daga cikin waɗanda aka gurfanar sun haɗa da mutane uku da suka sayarwa maharan mota da kuma wani mutum da ya ba su hayar gida, tare da wasu da ake zargi da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci. Har ila yau wasu mutane huɗu, ciki har da wani uba da 'ya'yansa, an yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru tsakanin 19 zuwa 22 a gidan yari, duk dai saboda wannan barna da ake zargin sun tafka. Hukumomin Kenya sun kama wani ɗan ƙasar China mai suna Zhang Kyung mai shekaru 27 bayan da aka gano yana ɗauke da tururuwa masu rai sama da 2,000 a cikin jakarsa a filin jirgin sama na Jomo Kenyatta da ke birnin Nairobi. Takardun kotu sun nuna cewa an kama Zhang ne a ranar Talata yayin da ke ƙoƙarin ficewa daga ƙasar. Hukumar kula da namun daji ta Kenya ta ce mutumin ya shafe makonni 2 a cikin ƙasar, kuma ya ambaci wasu mutane uku da suka samar masa da tururuwar. Hukumar ta kuma ce ta samu rahoton yadda aka kama wani kaya irin wannan ɗauke da tururuwa a filin jirgin saman Bangkok na Thailand a ranar Talata wanda ya fito daga Kenya, lamarin da ke nuna yiwuwar akwai wanzuwar safarar tururuwa daga Kenya zuwa ƙasashen duniya. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa. Yanzu zan mai da kurin abokiyar aiki Khadija Ahmad Rufai.
To Zaharaddin Umar Dutsen Kura kenan ɗauke da labaran duniyar kamar yadda kuka ji shi.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau muna tafa da ƙarin bayani kan rahotannin daga Afirka ta Kudu wanda ke nuni da cewa matsalar tashe-tashen hankula da hare-haren bindiga na ci gaba da barazana ga rayukan al'umma, wanda hakan ne take kasancewa a jihar Bauchin Najeriya, inda ake samun karuwar munanan hare-hare daga ɓangarorin mayaƙan Boko Haram musamman a watan azumi. Wannan rahoton muna tafi da shi a cikin shirin namu. Muna kuma tafiye da shirin dandalin matasa da ma na abu namu, amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin namu daga rikicin yankin Gabas ta Tsakiya, inda yaƙin da ke faruwa tsakanin Iran da ƙasashen Amurka da Isra'ila ya haifar da tashin farashin makamashi da takin zamani gami da tashin sauran kayan masarufi. Ana kyautata zaton manoma za su fuskanci ƙarancin kayan aiki. Suleiman Babayo na ɗauke da cikakken rahoton.
A zahiri duniya tana dogaro da man fetur da iskar gas a matsayin makamashin da aka fi amfani da su, kuma toshe mashigin ruwan Hormuz da Iran ta yi ya haifar da giɓin makamashi a duniya. Wannan ƙaramin mashigin ruwa da ke tsakanin ƙasashen Iran da Oman ya kasance hanyar fitar da kimanin kaso 1 bisa 5 na makamashin man fetur da iskar gas da duniya ta dogara a kai. Jiragen ruwan da suke wucewa ta mashigin ruwan masu dakon takin zamani suna taimakawa wajen ciyar da duniya. Sannan ƙasashen tekun Gulf na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar da Kuwait da Oman da Bahrain gami da Saudiyya suna shigar da abinci. Kaso 20 cikin ɗari na hada-hadar takin zamani na fitowa daga ɓangaren ƙasashen na tekun Gulf. Yayin da manyan kamfanonin haƙan man fetur na ƙasashen Gabas ta Tsakiya suka fara rufe ayyuka sakamakon farmakin ƙasar Iran kan ƙaddarorinsu, aka fara rage yawan irin sinadaran da ake haɗa takin zamani sakamakon wannan yaƙi da ya fara lokacin da dakarun Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da farmaki kan ƙasar Iran. Wannan matsala za ta ci gaba da faɗaɗa kuma ta zama ta uku wajen hargitsa lamura a duniya. Na farko ita ce matsalar annobar cutar COVID-19, daga bisani kuma aka samu na biyu lokacin da Rasha ta kai farmakin mamaya kan ƙasar Ukraine a farkon shekara ta 2022, ganin ƙasashen ke kan gaba wajen samar da hatsi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa ƙasashe masu tasowa da suka haɗe da tattalin arzikin duniya suna samun takin zamani kimanin ton miliyan 1.33 wanda suke shigarwa ƙasashensu da ke bi ta mashigin ruwan Hormuz. Rufe mashigin ruwan na kwanaki 30 zai haifar da kasadar samun ƙarancin abinci da za a yi girbi, saboda takin da manoma suka dogara ya gaza samuwa. Duk da shugaba Donald Trump na Amurka ya yi kirarin cewa yaƙin ya kusan kawo ƙarshe, amma abin da ake gani shine lamura suna ƙara rincaɓewa, inda Iran ta kai hare-hare kan jiragen ruwan da suka yi yunƙurin wucewa ta mashigin ruwan na Hormuz. Sauran masu samar da takin zamani irin Rasha da China da Amurka gami da Morocco suna da iya adadin da za su iya samarwa, duk ƙoƙarinsu sai an samu ƙaranci, yayin da akwai nau'in takin zamani da China ta saka takunkumin fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. Yaƙin ya shafi rayuwar mutane, inda a ƙasashe mafiya koma bayan tattalin arziki za su fara ji a jikinsu game da matsalar. Lamarin da ke faruwa zai haifar da tashin farashin abinci. Tuni farashin ɗanyen man fetur ya yi tashin gwauron zabi.
Rahoton Suleiman Babayo kenan, yanzu kuma za mu je ga jigon rahotannin namu. To idan muka dawo gida ko idan muka koma Najeriya kuma, tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ADC a gaban magoya bayansa. Tambuwal dai ya ce ya ɗauki wannan matakin ne bayan cimma shawarwari da abokan siyasarsa. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Muawiya Abubakar Sadiq ya aiko mana daga jihar Sokoto.
Sanata Aminu Waziri Tambuwal, wanda ɗan majalisar dattawa ne yanzu haka da ke wakiltar Sokoto ta Kudu a majalisar dattawan Najeriya, ya sanar da ficewarsa jam'iyyar PDP bayan da ya fitar da wata sanarwa mai nuna ficewarsa a hukumance, inda ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bisa shawarwarin masana da kuma rikicin cikin gida da na shugabanci da ya dabaibaye jam'iyyar PDP.
Kusan shekara 2 da suka wuce muka samu masana 'yan siyasa da malaman siyasa su kalli abin da ke gudana a cikin wannan ƙasa tamu, su yi hasashe na abin da zai iya kai ya kawo. Bisa ga rahoton da suka bamu, suka nuna mana cewa ga dukkan alamu wannan ranar za ta zo inda jam'iyyar PDP za a kacaccala ta kuma ta kasa iya tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa in ba hankali ba. Haka ma ita ma jam'iyyar Labour. Bisa ga haka, ɗaiɗaiku daga cikin shugabanni na jam'iyyar Labour, jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC muka fara assasa wannan sabuwar tafiya don ganin cewa a saman ma 'yan Najeriya makoma.
Tambuwal dai na fuskantar bincike a hannun hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma na tambaye shi dangane da inda aka kwana.
Kusan kowane sati 3 suna EFCC suna nasu bincike, ba su kammala ba. In sun kammala za su fito da abin a bayan da suka gani.
Ɗaruruwan magoya bayan Tambuwal ɗin kenan yayin da suke kambamawa tare da kirara sabuwar jam'iyyar tasu da suke fatan nan gaba ta mai masu gurbin PDP da suka bari. Alhaji Bello Isiyaka Kigan shine shugaban jam'iyyar ADC a jihar Sokoto.
Tun jiya ban kwana ba wallahi akan wannan a ci gaba da muka samu. Da yardar Allah, Sokoto za mu kafa mulki.
Na san jam'iyyar ADC a nan Sokoto kuna fama da rikicin cikin gida.
Ai ba rikicin cikin gida bane, waɗancan gwamnati ne ta turo su, kuma gaskiya ta halinta.
To amma wani ɗan jam'iyyar APC a Sokoto, Bashar Abubakar, ya ce su ba wani tsoro da jam'iyyar ADC za ta basu a yanzu.
Yanzu ita fa ADC har yanzu wato kila wakala ce a matsayinta na halattacciyar jam'iyya. Ana kotu an kai karar jam'iyyar ADC saboda ta kasa cimma kashi 25 na dokar zaɓe da ya kamata jam'iyya ta cimmawa kafin ta ansa sunanta a matsayin jam'iyya.
Irin kamarin rikicin cikin gida da jam'iyyar PDP ta riƙa fuskanta shine ake ganin ya haifar mata da koma baya, wanda shi ma kanshi Tambuwal ya bayar da gudunmuwa, a cewar Farfesa Yahaya Tanko Baba, masanin kimiyyar siyasa a jami'ar Dan Fodiyo.
Duk rikice-rikicen da ake yi na PDP, Aminu Waziri Tambuwal yana da alaƙa da rikice-rikicen shugabanci na wannan jam'iyya. Shugabancin jam'iyyar PDP na Northwest, inda aka samu matsala da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wannan abu yana da alaƙa da Aminu Waziri Tambuwal. Sannan lokacin da aka zo zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP na shugaban ƙasa, wanda shi Aminu Waziri Tambuwal yana ɗaya daga cikin 'yan takara, gab da za a gudanar zaɓen ya janye takararsa kuma ya umarci duk magoya bayansa su zaɓi Atiku Abubakar, kuma ya ƙara rura wutar rikicin jam'iyyar PDP.
Yayin da wasu ke komawa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar, wasu na ganin masu komawa jam'iyyar ADC ba ta da ƙarfin da za ta tunkari zaɓen 2027 a Najeriya. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To saboda wannan nema na tuntuɓi Farfesa Abubakar Umar Kyari, malami a Jami'ar Abuja kuma mai sharhi kan siyasa. Na fara da tambayarsa, duba da yadda ake ta canja sheka a Najeriya zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, ya yake kallon wannan batu a matsayinsa na masanin siyasa, shin nasara ko kuwa akasin haka?
A akasin haka ne gaskiya, na kasu ne, saboda abun kaman yana rage karsashin ita siyasar kanta. Sa'an nan kuma kalli ƙarfi da kuma kaifin adawa yana gushewa. Da kuma kasancewar dimokuraɗiyya ba ta wanzuwa, ba ta haɓaka, ba ta bunƙasa sai da adawa. To idan wannan abubuwan ka ci gaba sannan a hankali, adawa za ta zama da wani abu daban. Duk da yake dai waɗansu ba su da zaɓi sai sun canza sheka ɗin.
Me yasa ka ce wasu ba su da wani zaɓi sai dole su canza sheka?
Eh, yanzu alal misali 'ya'yan jam'iyyar PDP, inda jam'iyyar za a iya ce ta shiga wani rigima wanda bisa ga dukkan alamu ba za ta iya fita ba kafin wa'an da dokar zaɓe ta ayyana. To masu neman yin takara a ƙarƙashin wannan jam'iyya kusan ba su da wani zaɓi sai su bar jam'iyyar, saboda idan suka ci gaba zama to burinsu da kuma yin takara a zaɓukan 2027 Ba zai yiwu ba.
To shin kana ganin jam'iyyar adawa ta ADC za ta iya zama sha kundum na haɗe kan sauran 'yan adawa gabanin zaɓen shekarar 2027 kuwa?
Eh, ana kyautata zaton hakan, kuma saboda dalilai da dama. Na farko dai, yanzu kusan ta zama ita ce zaɓin duk wani wanda ba shi da ra'ayin shiga jam'iyyar APC mai mulki a sama. Sa'an nan kuma 'yan adawa daga jam'iyyu daban-daban suna ta rububin shiga cikin jam'iyyar ADC ne. Ko da ɗazun nan an ce 'yan majalisar dattijai, wato sanatoci guda tara, yau suka ayyana ficewa daga jam'iyyun su wurin guda huɗu koma jam'iyyar ADC ne. Sa'an nan kuma idan aka yi la'akari da irin hamshakan 'yan siyasa waɗanda suke cikin jam'iyyar, to ana kyautata zaton cewa za ta iya kalubalantar jam'iyyar APC ne. To amma dai kusa yanzu za a iya cewa ita ce kawai tudun mun tsira ga duk wani ɗan adawa.
To waɗanne dabaru ya kamata kake ganin ADC ya kamata ta bi don yin gogayya da tasirin jam'iyyar APC a siyasance?
To akwai ƙalubale guda biyu manya da take fuskanta, kuma dole sai ta warware waɗannan ƙalubale saboda matsaloli ne, in ba haka ba ita ba ta kai labari ba. Na farko dai akwai waɗanda suka kai jam'iyyar ƙara akan cewa su ne 'yan jam'iyyar ainihi. To saboda haka ita kanta tana da wannan matsala. Amma babban ƙalubale wanda kuma ta cikin babbar dabarar da jam'iyyar za ta yi shine ta tabbata cewa ta aiwatar da zaɓukan fidda gwani ba tare da an samu rigingimu da husuma, wato wanda a ƙarshe zai ɗinke jam'iyyar ne amma ba zai rarraba ta ba. Ko ita kanta jam'iyyar APC ma tana fuskantar wannan ƙalubale. To saboda haka idan dai ba taka tsantsan aka yi ba, ita kanta za ta yi afkawa cikin rigima. To amma in dai ta samu nasarar aiwatar da wannan zaɓuka na fidda gwani, ba ma kuma na shugaban ƙasa ba, har a sauran matakan ba a samu matsala ba, to ni na ga za ta iya cin gajiyar tsananin adawa da ake wa gwamnatin APC a sassan ƙasar nan.
To da me za a iya tantance nasarar jam'iyyun adawa ko ADC ɗin gabanin zaɓe? Ina nufin me za su yi da zai nuna wa 'yan Najeriya cewa sun shirya?
Eto su nuna cewa su ne zaɓi na hakika, cewa su daban suke da kuma jam'iyyar APC. Sa'an nan kuma su yi adalci a kowa da kowa, saboda yawanci abubuwan da suke kawo rigingimu rashin adalci ne da kuma mutunta tsare-tsare na demokaradiyyar ta ita kanta. So muddin suka samu nasarar aiwatar da haka, to yana ga za su iya kai labari.
Tattaunawar mu da Farfesa Abubakar Umar Kyari kenan, malami a Jami'ar Abuja kuma mai sharhi kan siyasa, kuma ƙarshen jigon kenan. An samu karuwar munanan hari daga ɓangarorin mayaƙan Boko Haram musamman a watan azumi idan aka kamanta da hare-hare da mayaƙan suka kai a shekarun baya a jihar Bauchi, abin da ke haifar da tambayoyi kan karuwar hare-haren a wannan lokaci. Yayin da wasu ke ganin ƙungiyar ta samu ƙarin ƙarfi ne ta hanyar makamai da suke samu daga wasu barayin hanyoyi, wasu kuma na ganin mayaƙan na son nuna suna nan da ƙarfinsu ne. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na da ƙarin bayani.
Saɓanin yadda aka samu hare-hare a watan azumi a shekaru da suka gabata, a wannan shekarar ɓangarorin mayaƙan Boko Haram sun ninka hare-hare da suke kaiwa kan jami'an tsaro da fararen hula da ya kai ga rasa kwamandoji da ƙananan sojoji da fararen hula. Ga misali, a watan azumin shekara ta 2023 mayaƙan Boko Haram waɗanda ke ƙarƙashin Abubakar Shekau sun kai hare-hare guda shida ne, inda a shekara ta 2024 aka samu manyan hare-hare da ƙungiyoyin suka kai guda biyu, in banda 'yan ƙananan hare-hare da ba su yi tasiri ba. A shekara ta 2025 kuma an samu ƙaruwar hare-haren zuwa 11. To amma wannan shekarar ta 2026 manyan hare-hare da aka kai masu muni da suka haifar da hasarar rayuka da dama, ciki har da na jami'an tsaro, waɗanda aka kai a farkon azumi zuwa lokacin haɗa wannan rahoto sun fi 15. Al'umma da ke fama da waɗannan hare-hare sun bayyana halin da suke ciki, kamar yadda Mustapha Kolomi Gwange ya shaida min.
Gaskiya muna cikin fargaba, musamman ma ibadu da ake na ƙarshen watan Ramadana nan na kwana 10. Da yawa wajen masallatai sai an sa tsaro, wasu ma gaba ɗaya ba sa iya fitowa. To ga musamman ma ƙauyuka mu gaba ɗaya suna cikin tashin hankali, bacci ba a yi. Gaskiya wannan abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kama na ɗauki.
Masana da masharanta na ba da dalilai daban-daban kan abin da ya haifar da zafafa hare-haren a wannan lokaci. A cewar Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu, ana dukan taiki ne ana barin jaki.
An ɗan yi shiru za su taso. Shirun da Aka yi nan fa ƙare shirin yaƙi suke, ba wai yaƙin ne ya ƙare ba. Sannan na biyu, zaka ga cewa gashi a cikin lokacin ibada ne, lokacin azumi ne, su suna ikirarin jihadi ne. Abin da ya kamata mutane su gane kenan. Kuma in ka duba zaka ga a tarihin musulunci yaƙin Badar an yi shi a cikin watan Ramadan ne a 17 ga wata. Saboda haka in ka kula ranar 17 ga watan nan ai sun kai hare-hare da yawa. Duk akwai irin wannan tunanin a cikin al'amuransu.
Shi.